العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin shiri na musamman. Shiri ne wanda zai ja hankalinmu da faɗakarwa akan abin da ya shafi wani al'amari wanda muke rayuwa a kansa, abin da ya shafi ‘yan uwantaka da zumunci wanda muke rayuwa da shi a yanzu akan abin da ya shafi social media. Shakka babu, social media akwai al'amura masu ɗumbin alkhairi, akwai kuma akasinsu. Wato akwai abubuwa wanda suke iya zama matsala a rayuwa tamu gaba ɗaya, ɓangaren maza da mata, a zamantakewar mu na yau. Akwai abin da zai iya zama matsala ne, barazana gare mu. To amma abin da zan kalla ko abin da zan magana a kai shine ‘yan uwantaka, soyayya na iya zama dalilin shiga aljanna a social media. Kamar yadda kuma akwai hatsari mai yawa, mai girman gaske idan ba mu yi taka tsantsan ba. Akwai matsaloli da yawa wanda ka iya kai mutum ga fushin Ubangiji, bal yana iya kai mutum ga wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. ‘Yan uwantaka abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. Tsarin musulunci za mu ga yadda ya zo da haɗa kai da ƙaunar juna da ‘yan uwantaka a musulunci. Haka za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ringa haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina a lokacin da ya hijira. To social media wani abu ne da ake rayuwa, rayuwa ta ruhi kuma ta kai ga gangar jiki. Domin wani abu ne wanda ƙila ban taɓa ganin ka ba ko baka taɓa ganina ba. Yalla muna iya chatting, muna iya tattaunawa akan abin da baka sani ba, ban san ka ba, har kuma alaƙa ta kai mu san juna. Yanzu na san ka, ka san ni, ko na gan ka, ka gan ni, alhalin da ba haka ba ne ba. Haka akan iya samun cinikayya, harkar kasuwanci a social media za a iya yin sa, ko da dai akwai kuma abin da yake mai hatsarin gaske. Haka za a iya samun tallace-tallace a social media, wanda shi ma ɗin akwai yaudara a ciki, amma dai mu muka ɗauki alkhairi ne. Haka akan iya samun aure, auratayya a tsakani. Jigon zaman mu shine wani hadisi wanda ke cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin mu'allakan, Al-Imam Muslim ya fitar da shi hadisi ne mausulan min hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa: "Al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha ikhtalafa, ma tanakara minha ikhtalafa." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Al-arwahu junudun mujannada", wato su rayuka na bayi kamar wasu fage ne na mayaka a gurin yaƙi. Nan ɓangaren dama ga wasu, ɓangaren hagu ga wasu. Mujannada, wanda aka tsara su suna facing ɗin juna, suna kallon juna. Ma ta'arafa minha, duk wanda tasu ta zo ɗaya, ikhtalafa, za a kansu ya haɗu. Wa ma tanakara minha, wanda nasu bai zo ɗaya ba, ikhtalafa, za ga sun saba. Wato a ‘yan uwantaka za ka iya ganin ga wanda ƙila unguwarku ɗaya, amma taku bata zo ɗaya ba, ikhtalafa, za ku saba. Akwai wanda ƙila baka taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganin ka ba, amma a social media saboda wani abu ya zama maka alkhairi ko ka zama mishi alheri, wanda kuma zai iya zama wato sanadiyyar da wani alkhairi babba zai faru. Da haka ƙila ga wani mutum kuna rayuwa da shi a unguwa ɗaya ko a gari ɗaya, amma zumunci bai taɓa haɗa ku ba. Amma ga wani can a dalilin social media sai ka yi wani aboki a wata jiha ko a wata ƙasa, ko wani dalilin haka ka samu admission a wani guri ka je ka yi karatu, ko abubuwa da dama a social media za a iya samun wannan. Da haka alkhairan da aka iya samu a social media da kuma akasin su wanda za mu bayani akasin wata rana insha Allah. Da haka idan muka ɗauki wannan hadisin za mu ga duk wanda tasu ta zo ɗaya, to i'talafa, kansu zai haɗu. A social media ban san ka ba, baka san ni ba. Amma idan tamu ta zo ɗaya, musamman idan akwai mutuntawa da girmamawa, to za ka ga an samu ‘yan uwantaka, an samu zumunci, an samu abubuwa masu kyau.
Akwai ƙungiyoyi da wasu mutane da dama da za mu gani a social media, ko da kira aka yi yau aka ce ga gidan wani ya rushe, ko ga gidan wata baiwa Allah ya rushe, ko ga wasu marayu, ko wasu suna buƙatar taimako da sauransu, za a ga da dama an samu wasu sun taimaka wajen a kai wannan gudunmawa. Za a ga an gina wata mace gida ko wasu marayu gida da sauransu. Kaga kenan social media ya haifar da me? Alkhairi. Za a ga wani ya haɗa aure, akwai auratayya da ya faru da dama, ko da dai akwai mugayen abubuwa a social media kuma wanda za mu yi bayani wata rana, amma dai alkhairi muke kallo. Shi yasa malamai suke faɗa, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da asari a cikin Al-Adab al-Mufrad da sauransu, cewa suna cewa laqad yaltaqiyani al-arwah qabla al-ajsad, wato yaltaqiyani al-arwah qabla al-ajsad, za a iya samun rayuka na bayi, rayuka na juna su haɗu da junansu kafin jikinsu ya haɗu. Wato gangan jikinka, gangan jikina da gangan jikinka ba mu ga juna ba, ma'ana baka taɓa ganin zati na bane, ya Allah kila ni dogo ne ko gajere, fari ko baki, domin in hoto na ɗora kila ba hoto na bane ba. Haka kai ma kila ba taɓa ganin halittar ka ba da sauransu, haka kuma ya Allah ƴan uwa mata da sauransu. Amma rayukan sun haɗu ta yadda ga account ɗina da suna kaza, kai ma ga naka, mu kila mu fara magana, kila yi wani rubutu kai min comment, kila a haka ƴan uwantaka, abubuwa da dama masu alkhairi za su iya faruwa a dalilin social media. Haka kuma wasu abubuwa marasa daɗi wanda Allah ya kiyaye, idan ba a lura ba za su iya faruwa wanda ba su da daɗi ƙwarai da gaske a social media. To idan muka kalli wannan za mu ga yaltaqiyani arwaha, rayuka sun haɗu, gangan jiki bata ga juna ba. Dalilin wannan sai ga an yi musanyen namba, ya Allah an ba da address, an yi address ɗin juna wurin da za a haɗu, ko unguwanmu kaza ko garinmu kaza, ko kuma ni ɗan kasuwa ne a guri kaza, ko kuma ina aiki a guri kaza ko a ma'aikata kaza. To waɗannan abubuwan da dama za su haifar da alkhairi da yawa a cikin al'ummarmu. To ga hadisi sahihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ranar kiyama za a yi kira a ce aina mutahabbina lillahi aw li jalali, aw riwaya, ina waɗanda suka yi soyayya dan ni, ban san ka ba, baka san ni ba, ban san ku ba, ba ku san ni ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba, amma wani dalili yasa muka san juna muka haɗu, sai ga an samu mai yan uwantaka, Allah mun yi soyayya ta taimakawa ne ko taimakawa su wance, da wasu abubuwa da dama da zamu iya taimakawa junanmu, da zamu iya taimakawa rayuwarmu, da wasu abubuwan da suna da ƙwarai, suna da muhimmanci sosai, wanda zamu ji daɗin wannan al'amarin wajen gabatar da su. To sai Allah ya ce ku zo yau zan sa ku a cikin inuwata, inuwa ta al'arshi, ranar da yinin da lokacin da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Duk wanda bai samu wannan inuwa ba yana cikin matsala. To amma wanda suka yi soyayya dan Allah, suka yi dan ƙaunar juna, dan Allah suka gina ta, wannan soyayya ta kasuwanci ce, wannan soyayya ta abokantaka ce, wannan soyayya aure ne ya haɗa tsakanin namiji da mace, wannan soyayya mai ce, in dai dan Allah aka yi, to za ta haifar da alkhairi babba. Shi yasa ga hadisi sahihi a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce akwai wasu mutane guda bakwai, wasu mutane guda bakwai da Allah zai sanya su a inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa al'arshi sai wannan, ranar da babu wata inuwa sai wannan. Daga cikin su akwai wanda ya soyayya dan Allah. Soyayya dan Allah wani abu ne wanda yake wata martaba ce, wata daraja ce babba. Haka kuma sannan ga abin da ya shafi al'amari na taimako. Wato ƙwarai da gaske a social media akwai abin da zai zama taimako ne a rayuwa. To don haka dai a fatanmu a social media mu rayu mai rayuwa mai kyau, mai inganci, kamar rayuwar zatin ina ganin ka kana gani na, muna ganin juna. Muna kira ga 'yan social media a daina ɓata juna, a daina zagi, a daina kutuntuma a shari'a, a daina wulaƙanta juna da aibata juna. Dukkaninmu 'yan uwanmu ne musulmai. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata wa khairu khata'ina tawwabin. Dukkanin 'yan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Da haka muna kira mai soyayya dan Allah. Wata rana kuma za mu shiri na musamman wanda ya shafi illolin da ya kamata a nisanta, a kaucewa a social media, ba dan komai ba, dan mu guji tare mu tsira tare. A duba da lokaci, abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.